Karfe 10 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa.
Mataimakin shugaban ƙasa mai jiran gado Kashim Shettima ya ce shugaban majalisar dattijai da ta wakilai ba za su kasance mabiya addini ɗaya ba. Gwamnatin jihar Kebbi ta ce za ta haɗa hannu da ƙwararru daga ƙasar Masar domin ci gabar harkar noma da kiwon dabbobi a faɗin jihar. 'Yan bindiga sun kashe wasu mutane biyu a wani hari da suka kai a daren ranar Juma'a ƙaramar hukumar Zangon Kataf ta jihar Kaduna. Daga ƙetare, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kimanin mutane 20,000 ne suka tsere daga Sudan don kaucewa yaƙin da ya ɓarke tsakiyar watan Afrilu, ƙari akan dakarun dubbai da yaƙi ya ɗaiɗaita a cikin ƙasar. Kada ku manta, za ku iya sauraron mu a ko'ina kuke a faɗin duniya ta shafukan namu na Facebook, Twitter, Instagram haɗi da TikTok a SNN Hausa. Mataimakin shugaban ƙasa mai jiran gado Kashim Shettima ya ce shugaban majalisar dattijai da ta wakilai ba za su kasance mabiya addini ɗaya ba. Da yake jawabi yayin wani taro da zababbun mambobin majalisar ƙasar nan a ranar Juma'a, Kashim Shettima ya ce APC tana ƙoƙarin kaucewa yanayin da za a ce manyan gwamnati sun fito daga addini guda. Ya ce dole ne su kaucewa batun zargin musuluntar da ƙasar nan, wanda hakan ba zai yiwu ba idan har aka ce lamba 1 da lamba 2 da lamba 3 da lamba 4 na gwamnati sun fito daga addini ɗaya. Ya ƙara da cewa shugabancin majalisar ƙasar nan dole ne su shigar da kowane ɓangare. Yana mai cewa zaman lafiyar ƙasar nan shine mafi mahimmanci fiye da komai. Kashim Shettima ya ƙara da cewa a don haka ne ma shugaban ƙasa mai jiran gado Bola Ahmed Tinubu ya ƙarfafa gwiwar cewa lamba 3 a ƙasar nan ya fito daga yankin kudu maso kudu ko kudu maso gabas. Daga jihar Kebbi kuwa, gwamnatin jihar ce ta ce za ta haɗa hannu da ƙwararru daga ƙasar Masar domin ci gaban harkar noma da kiwon dabbobi a faɗin jihar. Gwamnan jihar Abubakar bayyana hakan yayin da ƙwararru a fannin noma daga ƙasar Masar suka ziyarce shi a fadar gwamnatin ta jihar. Ya ce gwamnatin sa ta yarda da yin haɗin gwiwa da masana a matsayin hanyar ciyar da jihar gaba. Ya ce jihar Kebbi tana da albarkar noma kuma ita ce jiha ta biyu da ke samar da dabbobi a faɗin ƙasar nan. 'Yan bindiga sun kashe wasu mutane biyu a wani hari da suka kai a daren ranar Juma'a ƙaramar hukumar Zangon Kataf ta jihar Kaduna. Jaridar Punch ta rawaito cewa maharan ɗauke da makamai sun ƙone gidaje a wasu ƙauyukan ƙaramar hukumar da suka haɗar da Mawafi da Atyap. Wani da ya nemi a sakai sunansa ya ce 'yan bindigar sun rinka bin ƙauyukan ne ɗaya bayan ɗaya ba tare da fuskantar wani tsaiko daga jami'an tsaro ba. Daga ƙetare, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kimanin mutane 20,000 ne suka tsere daga Sudan don kaucewa yaƙin da ya barke a tsakiyar watan Afrilu, ƙari akan dakarun dubbai da yaƙi ya ɗaiɗaita a cikin ƙasar. Kakakin hukumar kula da 'yan gudun hijira ta majalisar ta shaida manema labarai cewa ƙarin mutanen na tsallakewa zuwa wasu ƙasashe daga Sudan a kullum saboda wannan rikici. Yaƙin ya yi sanadiyar mutuwar mutane 750 tare da jikkata sama da mutane 5,000. To ƙarshen labaran duniyar kenan. A madadin 'yan uwa abokanan aiki, sunana Afiya Haruna Ado nake fatan za mu kwana lafiya.